الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadaran babban malamin da ya kaddamar da ni, wanda ake mai take da Hujjatullahi alal munkirin. Nkara ko kuma ce Hujjatullahi alal munkirina, kuma malawa ya kara mai Saiful Munkirin. Ta Allah ya kiyaye shi. Na biye da shi liman dan liman, a Sheikh Muhammad Nazir, wanda yake limami ne kuma dan na'ibin gari baki ɗaya. Muna cikin hadaransu a nan. In ka baro shi, za ka zo zuwa ga malamin da ya hada mana muhadara a yanzu, wanda yake babba dan babba, a Sheikh Malam Burhanuddin Babal Wa'iz. Ubangijinmu Allah ya kara musu karama a kiyama. Daga nan za ka zo zuwa ga founder, wanda yake da kokarinsa wanga ƙungiya ta zauna, tare da taimakon Malam Ibrahim da limamin Majma, shine a Sheikh Abdulaziz Malam Ofa. Sa'an nan kusa da ni akwai limamin Majma, a Sheikh Zakariya Sise. Sa'an nan na tare da mu a Sheikh Sise, wanda yake ya baro nan har zuwa South Africa, ya yi ilimi, ya dawo zuwa gida. Muna roƙon Allah ya amfanar da shi da al'umma da ilimin da ya tara. Sa'an nan wahidun ka alfin, kamar yadda Malam Ikililu ke kiran shi, zu himmatin, Malam Ibrahim Jomo yana nan tare da mu. Sa'an nan hadarar dukkan wanda ke nan, tun daga sai da Hafiz har zuwa nan ga hannun hagu da hannun dama, da waɗanda speaker ke kai gare su, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinmu Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, yana cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Manzon Allah ba aiko shi ba sai dai ya zamo rahama ga talikai baki ɗaya. Saboda soyayya ga manzon Allah ke yi mana, duk wani abin da akwai alkhairi a ciki manzon Allah ya gwada mana. Abin da akwai sharri a ciki manzon Allah ya sawata mana. A cikin ababa na alkhairi da manzon Allah ya nuna mana, sai ya nuna mana akwai waɗansu alamu in mun gansu lalle tashin alkiyama ya kusa. Waɗanda alamu suna matsayin sawatawa gare ka, in ka ga waɗannan alamu sun tabbata a cikin rayuwarka, sai ka yi maza ka nemi Tuba, ka gyara ayyukanka saboda ka hadu da Allah saliman. A taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi mai tsawo wanda duk wani almajiri da ya yi karatu ya kai fasali biyu uku, yana da wuya wanga hadisi bai karanta ba a cikin Arba'una Hadis, wanda mala'ika Jibril ya shigo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zauna, ya jingina gwiwansa da gwiwan manzon Allah, ya ɗauko tafin hannayensa ya dibiya su a kan cinya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya shiga tambaya: "Akhbirni anil Islam." Yana tambayan manzon Allah ya bashi labari menene musulunci. Manzon Allah ya bashi labari. Ya tambayi manzon Allah menene imani, manzon Allah ya bashi labari. Ya tambayi manzon Allah menene ihsani, manzon Allah ya bashi labari. Sahabin manzon Allah ya ce, muna mamaki, ko ba yaushe in ya tambayi manzon Allah, in manzon Allah ya bashi jawabi, sai ya ce ma manzon Allah, ka yi gaskiya kuma ka gaskata. Ma'ana abin da yake tambaya ya sani yake tambaya. Hal ya kai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Akhbirni anis sa'a, ka bani labari game da batun tashin alkiyama." Manzon Allah sai ya ce masa: "Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il." A taƙaice, wanda ake mai tambaya bai fi mai mai tambayan sanin batun kiyama ba. Ma'ana shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi Jibril sanin lamarin kiyama ba. Wannan shine tafsiri na zahiri, amma akwai tafsiri kamar yadda malumanmu suka fasarta. Sai ya ce wa manzon Allah: "Akhbirni an amaratiha, to ka bani labarin alamomin tashin alkiyama." Manzon Allah sai ya ce mai: "An talida al'amatu rabbataha, wa an tara al-hufata al-urrata al'alata ri'a asha yatatawaluna fil bunyan." Manzon Allah sai ya ce mai, alaman tashin kiyama shine zaka ga bauya ta haifi uwar gijiyanta. Bauya in ta haifi uwar gijiyanta, manzo Allah ya ce wannan alama ne na tashin alkiyama. Ta kaka bauya za ta haifi uwar gijiyanta? Malum masu yi mai tafsiri wuri biyu, akwai ma waɗanda suka tafiyar da wannan bayani har zance guda biyar, amma mu faɗi biyu wanda yake ya fi shahara. Tafsirin qadim, tsohon tafsiri na zamanin da, malumma suka ce lokacin da bawan Allah za shi ya sau kuyanga, wannan kuyanga da yake ya sau yakan iya yi komi da ita, matsayinta matsayin mota da ya siyi, matsayinta matsayin phone da ke hannunsa, yadda ya ga dama haka zai ringa yi da shi. Wanda mata a shari'a ta musulunci halal ne ya take ta, amma ya sayo ta ne a matsayin kuyanga, ma'ana bauya, ya biya ya saye ta, ta zama mallakar shi. In ya take ta, ta ɗauki ciki, in ta haifi ɗan nan, ba za a dangana ɗan nan zuwa ga uwarsa ba, sai a dangana ɗan nan zuwa ga shi uban. Lokacin ɗan kuma ya zama da, amma ba bawa ba. To uwarsa tana cikin kayan baban shi, saboda haka nan da baban shi ya kwan babu, Yaro, ko ba haka ba? A cikin gado da zai yi, uwarsa na cikin kayan da zai gaji na ubansa. Lokacin ya koma shugaba akan uwar da ta haife shi. Kaga manzon Allah sai ya ce in kaga wannan ya fara abu kuwa, to alama ne na tashin alkiyama. Kuma wannan ya abuku da yawa tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rinka abukuwa har ya kai lokacin da ake sadda bayu. Da yawanci su yau sun zama 'yan America, an sai iyayensu ne da kakanninsu a nan. Daga nan aka take su, aka haife su, suka zama da. Kaga in gado ne sun gaji kayan babansu, uwan nan na ciki. Nan ne aka samu wato bauya ta haifi shugabanta. Wannan tafsirin qadim. Amma tafsirul jadid a zamanin nan shine lokacin da yaro ko yariya za ta zamo kamar ita ne uwa ko uba, uwa ko uba ta koma ta zamo kamar diya. Manzo Allah ce alamar tashin kiyama ne. Ya kai yaro bai tsoron zuciyar ubansa, amma uba na tsoron zuciyar ɗansa. Wannan in ya tabbata alamar tashin kiyama ne. Kuma a gidajen zango kaga yariya na shigowa, uwarta na magananta, sai uwar ta ce ku yi shiru, ga ta zuwa ban iya bala'inta, ga ta zuwa ban iya bala'inta. Ma'ana uwan ma na tsoron yariyar, amma yariyan kan iya yi komi gaban uwan hankalin ta kwance. Wannan in ya tabbata alama ne na tashin alkiyama, kuma yana gudana. Yara nawa ke tsoron iyayensu yau? Wa khasa buduri sun zama su ne iyaye, uwayen sun zama su ne yara. Wannan alama ne na tashin alkiyama. Alama na biyu da manzon Allah ya nuna ya ce wa an tara al-hufata al-urrata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Na yi zance ran da na yi wanga karatu, na ce kada ka ja hankalinka nisa a cikin wannan hadis. Ya ce za ka ga mutane ga sunan silara, ga sunan ba takalmi, ga su talakawa suna ta sawaita gini. Ba wani abu za ka duba ba, ma'ana waɗanda da kauyawa ne, ayyukansu ne duban dabbobi, kiwo. Waɗanda aka san su da suna tafiya ba takalmi, waɗanda aka san su suka iya tafiya kaga zani ke kasa, sama duka na waje, ma'ana kauyawa. Sai kaga zamani ta juya, ire-iren waɗannan unguwanni ana manya-manyan gini, kuma sunan jikoki suke yin waɗanga gini a cikin irin waɗannan garuruka. Alama ne na tashin alkiyama. Sai na ce mu doki misali nan kusa, da shekara wurin 20, me ake ce ma Bobai? Me ake ce ma Bakoso? Asabe, nan kusa ba nisa ba, garuruka ne ƙauye wanda ba su san ma me ake ce ma kyau ba, amma yau gidajen da ke wurin ya fi inda dama yake gari. Wannan alama ne na tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maza Allah bai saya nan ba, ya ce diya'ul amana, tozarta amana. A bar maka amana, ka juya takardun gida ya zama naka, ka tozarta amana. Wannan yana tabbata alamar tashin kiyama ne, in ji Annabi Muhammad. Sahabbai su yi mamaki, suka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa ida'atuha? Ta kaka mutum zai iya tozarta amana? Manzon Allah sai ya ce musu idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. In aka ɗauki lamari aka sa hannu wanda bai cancanci a bashi ba, To zai tozarta wannan amana. Daga nan kusan alama ne na tashin alkiyama. A yafe min. Yana da wuya yau garin ga in babanka bai taba zama liman ba ka zama liman, ko da baka cancanci ba. Ga waɗanda suka cancanci, amma ana neman ubanka ya taba ci a baka, wala Allah karatunka bai kai a baka limanci ba. In an doko limancin an sa hannunka, amana da yake baka da iko, za ka tozarta wannan amana. In an ga haka, alamun tashin kiyama. A doko sarauta a ba wanda bai cancanci ba. In an ba wanda bai cancanci sarauta ba sarauta, ya kuke gani za a tafi? Amana aka sa hannunsa, amma da yake bai zama ahali ga wannan amana ba, zai tozarta amana. In ya tozarta, manzon Allah ce alama ne na tashin alkiyama. Mutane nawa iyaye suka bar duniya, suke da wayo, kanninsu na kanana, ga amanan gida an ba su, ga amana na kuɗi, gadon su duka. A wayi gari ya sa ma kanshi shi ke raba gado. Ya ce ga daki ɗaya, kai ɗakin ka kenan. Na yake abu, kai ma doki wannan ke da lungun ga naka kenan. Ya gama sauran ya zauna kai, ya tozarta amana. In kaga haka, alama ne na tashin alkiyama. Mutane nawa wani ke kasan waje ya ba shi kuɗi ya mai aiki, ya sauko, gidan da aka sai, filin da aka sai ya zama nashi. Na gidana, wai na takardanka. Diya'ul amana. Iza duyya'atil amana fantazir sa'a. Kada saya wurin kawai. In an ce amana, matan da ka auro amana ne aka baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na gama ku da Allah a cikin mata, saboda Allah ku kula da su, fa innahunna amana. Su wa'annan mata amana aka ba ku. Istahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kun same su sun zama halal saboda wata kalma na Ubangiji da aka karanta, aka aurar da ita, aka baka. In ka wahalar da matanka, ka tozarta amana. In haka na tabbata, alamar tashin alkiyama ne. Akwai waɗanda sai ka ji wai ya tashi da safe ya ba mata 5 cedi, yara biyu uku, ya ba ta 10 cedi, kuma yana gadara. Mazaje nawa ke iya ba matansu 10 cedi? Je ki tambaya. In ya fita waje tin safe kawai 12 cedi shi kade. Sa'annan na rana, ka san abin da ka bayi bai kai, ba a tilasta ka ba, amma ka yi kyautayi. Yin haka tozarta amana ne. To maza Allah ya ce in an tozarta amana ba komai ba ne, alama ne na tashin alkiyama. Maza Allah bai saya nan ba, sallallahu alaihi wasallam ya ce raf'ul ilm wa zuhurul jahl. Za a ɗauke ilimi, kaga jahilci ya mamaye gari in alamar tashi kiyama ya kai. Har in an tambaye mutum fatawa na musulunci, ya faɗi abin da zuciyarsa yake so, amma ba abin da ke cikin Alkur'ani ba, ba abin da ke cikin hadisi ba, wani kuma ba shi ba ne, bai sani ba ne, amma bai son ya ce bai sani ba. Wannan alama ne na tashin alkiyama. Maza Allah ya ci gaba ya ce, ba a ce za a ɗauke ilimi, mutum na sai malami A zo a sance ilimi gaba da zuciyarsa ba, a'a, ya ce Allah zai ringa dokan malumma, ma'ana yana dokan su suna zuwa gare shi, sai kaga jahilai sun saura har a mai da su malumma, ana bin su ana neman fatawa, su mamaye duniya da barna. Maza Allah ce in haka ya tabbata, alama ne na tashin alkiyama. Bai saya nan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce intisharur riba, wanzuwar riba. Yau dukkan wani abin da mutum ke yi na aiki, to mutum bai tsoron me ake ce ma riba. In an ce kuɗin nan haramun ne, sai ya ce a'a, in ya shigo hannunmu ya zama halal. Ire-iren wa'yan zantuttuka ba su tabbata sai alaman tashin kiyama ya kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa in kiyama ta kusa, mutum bai damu ba kuɗin da yake samu halal ne haramun ne, nashi ne kawai ya dai zo. Haka manzo Allah ya faɗi. Ina jin akwai wata kadiyya da muka taba zance, malam ma ya taba faɗi. Akwai wani bawan Allah da ya sai akuyan wani yana fawa ne, me shi ya bi shi ya gaji. Ran da ya ga yanzu ya yanke ƙauna ba zai samu kuɗin ba, sai ce baba, in baka bani ba yau na barka da Allah. Sai ya juya da tunanin tsoro ya kama shi, ya ce ga kudinka. Da samari ya juya, sai baba ya ce na kake samari? Sai ya juyo wa kai, an ci wanda ya fi naka. Wannan bai tabbata sai alamar tashin kiyama ya kai. Annabi Muhammad bai sai nan ba ya ce intisharu zina, zina ya wasu duniya, alama na tashin alkiyama. Yau ana wanka ne da zina, malam bai kuɓuta ba, pasta bai kuɓuta ba, almajiri bai kuɓuta ba, sarki bai kubuta ba, mai kuɗi, talaka, kowa na wanka da shi. Allah kiyaye mu. Annabi Muhammad ya ce la tafni hazihi al-umma hatta yaquma ar-rajulu ila al-mar'ati fayaftarishuha fi at-tariq yakunu khiyaruhum yawma idhin law waraitaha wara'a hadha al-ha'it. Ce kiyama al'ummar nan ba ta karewa, ba a tashin kiyama sai kun ga wata alama, shine mutum zai tashi ya shimfida mace cikin hanya, ya shimfida ta a cikin hanya inda ake bi ba daki ba. In an ce hanya kaka ce kan titi, ko da bayan bangon ganin hanya ne. Ya hau kanta yana amfani da ita. Ya ce wannan zamani bawan Allah fiyayyen mutum a zamanin, mu doki sarki ko wanda ke faɗi a ji, sai ka ji ya ce ma mai shi a wani ya kai haka, ai baka gyara ba, in za ka yi haka da ka shiga gida. Lawarai ta hawara alha'is, da ka ɓoye ne ta bayan gida ne. Haka fiyayyen mutum zai faɗi. Saboda me yasa abin ya wasu hal an zo yanzu ba za a ce a bari ba ne. Kada hankalinka ya je nisa. In ka daga phone, zina. In ka buɗe net, zina. In ka shiga mota, zina. In kana dakinka cikin talabishin, zina. Ya mamaye gari, alamar tashin kiyama. Alamar tashin kiyama. Ko ba ka son ka duba, ka duba. Ai wani ba kai ba ne. Kana fidda ido nan kana kawo shi dama, wanda kenan ya fi nahu. Ba komai ba ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alama ne na tashin alkiyama.
Maza Allah bai saya nan ba, ya ce zuhurul kasiyat al-ariyat. Za ka ga matattaki sun bayyana, sun yi tufa, amma suna tafiya kamar huntu. Mace ta sa riga, cibinta na waje, ta sa riga, nonanta na waje, hadda matan aure, subhanallah. Bari ana taron aure, kudaden da aka sai damu da shi nan za a gwada ma mutane. Aka iya a dibiya wani mai sai wurin na walkiya, sai a kawo celi mai sadan sai a dibiya. Wa za ki gwada ma mijinki na gida? In an yi batun kasiyatul ariyat, sai kaga matan aure na kallo, a'a, buduri kawai ne. A'a, in kin suturce jikinki kin fita ciki. Amma wallahi ko cikin mota mata aure za ta hau, vanity. Za ta sauka lore, vanity. Suna taron aure za ku wuce, vanity. Wa kuke nuna ma? Wanda ake son ki irin wanga shi ne ki nuna ma yana gida. Ki yi mai ban sha'awa, ki samu lada, ki samu aljanna. Amma gida wannan ba a yi, sai rigar da aka shiga da shi jaji, da shi za a zauna da shi. In an fito waje, wai 'yan waje su duba sadan damun da ita ta sa. Wannan ba komai ba ne sai dai alama ne na tashin alkiyama. Ba mu kare ba, samaruna, hatta masallaci wurin ibada, ka sa riga ka zo wando ya matse.